Baƙo kuma ka iya cewa sabo ne, duk da ana yin fitsara, amma na jiyan na daban ne. A iya tarihi ko ɗan abin da muka ji a ƙasashen musulmi dai, mun san cewa a Filato arna suna fitowa tsirara idan suka tashi yin iskanci a titi. Tun daga kafirci, ai ba wani abu ba ne dan arniya ta fito tsirara, tun da dama arniya ce. Ba haka ba? Haramci yana kan musulmi ne. Amma abin da zai baka mamaki, jiya ne aka samu, ko shekaran jiya, a jihar Kano aka fito da matan musulmi bisa titi suna rawa da kiɗa. A demokaradiyya mutum ya iskance ba abin mamaki ba ne, domin dama tsari ne na mutanen banza. Mutanen kirki ba su suka tsara tsarin ba, shi yasa tsarin ya zo ba kan gado. Mun saba gani ana yawo da mata ana fitsara, amma dai mun fi ganin alamun kamar karuwai ne da waɗanda ba su da daraja. Amma abin na jiya sai ya kai mata ne suke ɗaga ɗan kamfai, ɗan pant, suna ɗaga ɗan pant a cikin tsakiyar jihar Kano. Pant, wandon da shine sutura ta ƙarshe. Kai, idan mutum ma kunyarsa ta kai, bai iya zuwa ya siya wa matarsa pant, sai dai ya bata ta siya ko rigan nono. Amma sai ga shi jiya ana ɗaga shi kamar ba komi ba a cikin jihar Kano, wanda wannan siyasa ce mai muni. Da wannan muke kira ga shugabannin siyasa a jihar Kano, jam'iyyar da kake mai tsalle ce ko mai sauka, kowace jam'iyya kake, duk wanda yake babba a jihar Kano, wannan magana ta shafe shi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
A hankali a hankali 'yan siyasa suna lalata al'ummanmu, suna raba su da addini. Dama menene ɗiya mace? Ai kunya ne. Annabi ya ce: "Alhaya'u min al-imani, alhaya'u kulluhu khairun, alhaya'u la ya'ti illa bi khair." Daga inda aka jarrada mace daga kunya, ai ba mace. Mace ce fa za a tambaye ta, "Kina son wane?" Aure za a yi na sunna, amma saboda kunya sai dai ta kasa da kai. Amma yau ta fito tana ɗaga ɗan kamfai. Kowa ake wa izgili ba shine matsalar mu ba, a'a, halin da matanmu suka kai. Ashe matan musulmi idan muka yi shiru, wata rana suna iya yin na yadda matan arna suka yi, su ma su fito tsirara idan an ɓata musu rai. Kaga kenan a hankali, kamar yadda Annabi ya ce, da sannu za ku lalace, ku bi hanyar waɗanda suka zo kafin ku. Aka ce, "Ya Rasulullah, kana nufin al-yahudu wan nasara?" Annabi ya ce, "Wa man gairuhum? In ba su ba, wa nake nufi? Su ne za ku lalace ku zama su." Kaga ko abun an kama hanya. To shi yasa muke so a taro matsalar. Da wannan muke kira ga manya-manyan gidajen siyasa na Kano. Mun san kowane ɗan siyasa yana da yaransa, kowane gida na siyasa na Kano. Ku sani, jihar Kano ita ce jiha mafi yawan musulmi. Jihar Kano ita ce jihar da muke ganin tana da yawan malamai da kuma yin riko da addini, da take da tarihi mai ƙarfin gaske na addini, kuma jiha ce mai girma da muke alfahari da ita. To amma mafi yawan fitsara irin wannan sai ta bullo daga jihar Kano. Babu ko shakka, duk wanda yake ɗan siyasa a jihar Kano, muna kira gare shi, ba sai mun ta kama suna ba. In aka ce manyan 'yan siyasar jihar Kano, ai duk an san su gaba ɗayansu. Kowa yana da hannu cikin wannan sha'ani, kowa yana da irin tasa gudunmuwa. Idan za a yi siyasa, a yi mai tsafta, a kiyayi isgili. Idan aka yi wa Allah isgili fa, to fa Allah idan ya jiyo gare mu, abin ba zai daɗi ba. Allah ya ba da iko a gyara. Abu na biyu, kira ne gare mu gaba ɗaya musulmi. Mun dai ga halin da ake ciki a Najeriya. Ko dai mu tashi tsaye gaba ɗaya mu, matasanmu da dattawanmu, mu tashi tsaye don ganin mun ceto ƙasanmu, ko ka ce mu ƙwato ƙasarmu ta dawo hannunmu. Idan ba mu tashi tsaye ba, to za a tada mu tsaye. Ko dai mu tashi tsaye ko a tada mu tsaye, amma cikin biyu za a ɗaya. Ko ka ce ma an riga an tashe mu a tsaye. To kaji, na san wannan magana tun da ina yi ne da yaren da kowa ya gane abin da nake faɗi, na san an fahimta. Lallai mu tashi tsaye. Lokaci ya wuce da za ka tsaya zargin wane yana zargin ka. Wannan matsala da ake ciki yau, babu wanda za ka zarga, ai wane kai ne ka zaɓa, ko kai ne baka zaɓa ba, ko ku ne. A'a, kowa yana ciki. Ina mafita? Najeriya, ina mafita?
Jinin al'ummarmu da yake kwarara fiye da jinin dabbobi, ina mafita? A ci gaba a haka? Bahaushe ya ce zara baya barin dami, zara baya barin dami. Idan aka ci gaba da kashe mutum 200 a kuskure, ya kuskure ne, a dai ƙaryar da ta bayyana, can a je a samu a kashe 50, can a kashe 20, 10 ma ko maganar baka ji. Dan an kashe mutum 10, wannan is normal. A kashe mutum 10 yanzu a arewa wani abu ne ya zama normal ne ma, ba ma matsala ce ba. A ce ai yau 10 kaɗai aka kashe, wai yau 10 kaɗai aka kashe, gobe kuma a sake kashe 20, jibi a kashe 50. Haka dai muke jin labari kusan kullum, haka abin yake zuwa. Allah ya ba mu ikon tashi tsaye kafin a tashe mu tsaye. Abu na ƙarshe, mu sani wannan musuluncin addini ne na Allah, ba na wasu malamai ko wasu mutane ba. Ko da ni ko ba ni, Allah zai taimaki addinin. Ko da kai ko ba kai, Allah zai taimaki addinin. Haka alfarma ce Allah ya yi mana mu zama muna cikin waɗanda za a yi musuluncin nan da su. Alfarma ce. Don haka mu karɓi wannan alfarma, mu tsaya addinin nan na Allah, abin da ya dace mu yi a kansa mu yi. Idan ba haka ba, kamar yadda Allah ya ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum, idan kuka ba addinin nan baya, kuka ƙi yin abin da ya dace, Allah zai canja wasu mutane ba ku ba, summa la yakunu amsalakum, ba za su zama irin ku ba. Idan kuka ki tsayawa a kwaci ƙasar nan, a taimaki al'umman nan, to Allah zai taimakon da kansa, zai kawo waɗanda suka dace su yi aikin, kuko ya yi watsi da ku. Allah muke roƙo ya gyara zuciyarmu. Kamar yadda bayani ya gabata, huɗuba tana magana ne akan taimakekeniya, mu haɗu, mu haɗa kai, mu haɗa ƙarfi domin abu biyu: domin addini kuma domin ƙasanmu. Abubuwa biyun nan ba sa rabuwa. Ba yadda za ka ce yau, kamar yadda wasu ke faɗa, sai mutum ya ce wai shi ba ruwan shi da siyasa. A akwai ruwanka mana. Ba ka ganin kullum ana cire ma kuɗi a banki? Ba tsarin siyasar ƙasar ku ya kawo haka ba? Ba ka ganin nawa kake siyan mai? Ka ce ba ruwanka da siyasa? Ko ka ce da ruwanka, ko ka ce ba ruwanka, siyasa sai ta shafe ka, domin shugabanci ne. Yana daga cikin kurakuran da muke yi, mu ce ba ruwanmu ciki, ai mutanen banza ne suke yi. Don haka in aka ƙyale mutanen banza, aiko suna gasa mana aya a hannu, suna ɗanɗana mana ukuba. Don haka mutanen kirki dole sai kun shiga ciki, sai kun je an yi da ku, sai kun tsaya. Al'umman mu fa katin zaɓe ba ta iya haƙuri ta yi. Idan muka je filin firamare muka ga an cika, sai mutum ya ce shi yaushe zai samu, don haka sai ya koma gida abunsa. Sai a wayi gari ba mu da kati. Shi yasa kaga ko nan Abuja ana da ciyaman shida, muna da kwara ɗaya. Ba yawa aka fi mu ba, a'a, ba ma yin abin da ya kamata ne. Kuma in kana son gane wannan magana da nake yi, ka tsaya bakin masallaci, a cikin mutum 100 ba 10 mai katin zaɓe. A cikin mu mutum 100, 10 mai katin zaɓe babu. Amma muna da al'umma da yawa, ba kaɗan ba, amma ba da gaske muke yi ba. Kowa yana ganin ba aikinsa ba ne. Tana ce wai malamai sun fito takara. Shigan malamai masu wa'azi siyasa wani abu ne na ɓata lokaci. In ban da lalura ba a samu masu yi ba, ni malami zai da siyasa? Ba a samu masu yi ba ne. Malamin addini ya koma yana yawo yana PDP, yana APC. Haba malam, haba malam. In ka ga haka, al'ummar ce ta lalacen da ta kasa fitar da waɗanda za su fitar da kitse a wuta, ya sa malamin ya ga to bari ya je da kansa, tun da ɗan aike bai kai ba. Amma in ban da haka, malami a masallaci aikinsa ma ya ishe shi. Wannan ita ce gaskiya. Amma idan al'umma sun kasa, sai malaman su tsaya takara. To kaji, kawai ka ji labarin nima na fito takara, kawai za a ba da sallar juma'a ce na je campaign. Ko ba shine abin da zai faru ba? A to yanzu ka hango jihar Gombe, malamin addini ne ke yawo ko ina a bashi ƙuri'a ko ina. Ka duba jihar Zamfara, malamin addini ne ke yawo yana yawon takara. Haka nan kuma shugaban majalisar malamai guda a jihar Yobe shine fito takara.
Abu ne mai kyau, amma in kana da almajirinka wanda bai ma da rigan malintar kuma zai yi abin da ya dace, me zai kai ka? To amma tun da an kasa, malaman kawai su zo su. Amma dai ba za a bar ƙasa ta lalace ba, don yanzu Najeriya tana gab da rushewa, Najeriya tana gab da watsewa, gab take da watsewa, saboda duk inda za a kai an kai. To kaji.